Tabbas sai a yanzu na tabbatar da cewa ba kya sona kuma ba kya ƙaunata. Tabbas kuma sai a yanzu na tabbatar da abin da nake ta tunani a cikin zuciyata. Kamar yadda nake ta ji a koyaushe a social media ko kuma a wani ɓangaren ko kuma a gurin mutanen da suka iya salon magana da fitar da harafi akan soyayya. Na riga da na amince tun da daɗewa da ke na bawa zuciyata kuma na baki dukkanin sirrina. Haka zalika hakan yasa bana jin cewa gobe da rana ɗaya zan iya jurar ɓacin ranki ko kuma wani abu makamancin haka. Zan hidimta miki kamar yadda na san cewa uwa tana yi wa ɗanta. Kana kuma zan guji ɓacin ranki tamkar yadda ake gudun ɓata wa mahaifiya rai. Hakan yasa duk wani abu da kike so ko kike buƙata a wajena nakan yi miki shi. Ba komai yasa ba saboda ina son ki. Amma daga baya sai na fahimci cewa kamar ina ɓata wa lokaci na ne kawai, ko kuma kawai dai ina wahala ne akan banza. Saboda menene ake nufi akan banza? Wanda kake so ko kake hidimtawa yana da kyau duk sanda kai masa abin alkhairi ya nuna ka yi masa abin alkhairi. Kana kuma duk sanda ka bashi ya nuna godiyarsa. Sannan.